Yau ne aka gayyaci shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore zuwa ƙasar Rasha don halartar Soviet Union 80 anniversary wanda za a gabatar da shi a yau a birnin Moscow. Duk wani shugaba da ke ƙasar Afirka ba a gayyace shi ba sai Ibrahim Traore, saboda halaƙan da yake da shi mai ƙarfi tsakanin shi da Vladimir Putin da kuma ƙasar Rasha, da kuma irin jajircewan da yake yi wurin rashin tsoro da wani barazanan da Amerika suke mishi, wanda baya nuna cewa yana tsoro. You understand? Sannan kuma irin jajircewan da yake wurin taimakon mutanen ƙasan shi da kuma ƙoƙarin gina ƙasa. So yau ne aka jiya ya je musamman aka ɗauko jirgi daga ƙasan Rasha har ƙasan Burkina Faso ya zo ɗauko shi jirgi da kuma jirgi mai kare jirgi, that is jirgin yaƙi guda uku suke kare shi, ɗaya na gaba, biyu na gaba. Gaskiya Ibrahim Traore ɗan gata ne kuma ya tsaye da gaskiya. Wannan gaskiya ne ya karɓe shi. Na gaya muku, na ce muku ƙasar Rasha su ne ƙasan da ba su taɓa renon wani ƙasa a Afirka ba. Ba su taɓa renon wani ƙasa a ƙasar Afirka ba. You understand? Ba su taɓa renon wani ƙasa a ƙasar Afirka ba. In fact, su da tsakaninmu da su akwai amana. Sannan kuma su suna son baƙaƙen mutane. Su ba su da irin wannan renukun da kuma cuta da kuma son ganin sun saci dukiyar ƙasanku da kuma sun zama na cewa ma'adinan ƙasanku, kamfanoninsu ya zo yana muku sata, yana musu sai abin da suka baku. Ba su da wannan. Su akwai adalci a yanayinsu. Tun da lokacin da suke mulkan duniya ma, lokacin Soviet Union, ba su cuci duniya ba ko kaɗan, ba su cuci duniya ba. Babu cuta tsakaninsu da mutanen Afirka. You understand? In fact, an ji daɗin zama lokacin duniya yana zaman lafiya. An samu tashin tashina ne, tashin hankali lokacin da Amerika suka karɓi mulkin duniya. Shine har yanzu babu zaman lafiya. Idan baka mulkin demokaradiyya ko kuma baka bin su, za su yaƙe ka, su ga cewa sun gama da kai a doron ƙasa. Haka Amerika suke yi, sai sun gama da kai a doron ƙasa. So wannan insha Allah zan kawo muku labarin abin da ya faru a birnin Moscow, wannan bikin da za a yi na Soviet Union 80 anniversary na tuna yaƙin duniya na biyu. Yau ne za a yi shi a birnin Moscow. You understand? Kuma ana tsammanin cewa Ibrahim Traore shine zai bada speech, shine zai yi bayani a wannan birnin, za a ba shi dama ya yi bayani. Insha Allah zuwa gobe ko jibi za mu kawo muku irin bayanin da Ibrahim Traore ya yi a wannan birnin, wannan daman da Ibrahim Vladimir Putin ya bashi ya yi bayani a birnin Moscow. Yau irin bayanin da kuma kalan bayanin da kuma yau za mu ɗauko muku har da videos yanayin yadda ya yi bayani a birnin Moscow. Insha Allah za ku gan shi yau, za ku ga Ibrahim Traore insha Allah, yanayin yadda ya yi bayani da kuma daman da aka bashi ya yi bayani. Shi kaɗai ne ƙasai a ƙasar Afirka gaba ɗaya Vladimir Putin aka ɗauko shi. Wato shi ya wakilci Tchiani da shugaban ƙasar Mali. Daman su uku ne Vladimir Putin ya yarda da su. To amma shi ne ya wakilce shi, shi ya wakilci Tchiani da shugaban ƙasar Mali. Su ya wakilce su, shi ɗaya aka ɗauka saboda shi zai wakilce su gaba ɗaya. Insha Allah za mu kawo muku labarin duk abin da yake faruwa insha Allah. Gaskiya Ibrahim Traore muna alfahari da shi. Ana irin shi shugaban ƙasar matasan Afirka gaba ɗaya, haka muke irin shi. Gaskiya na ji daɗin wannan abu. Wannan abun abun alfahari ne, abun jin daɗi ne, kuma abu ne wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasan Afirka ya tsaya ya jajirce ya ci gaba da goyon bayan Ibrahim Traore. Ibrahim Traore adali ne kuma mutum ne wanda yake son ƙasansa, ba ma ƙasan shi ba, wanda yake so ya liberating ɗin, ya kawo ci gaba a ƙasan Afirka, kuma ya wayar da kan matasan cewa lalle wannan mulkin ya canja, ba ta demokaradiyya ba ne ake ci gaba, ana ci gaba ta mulkin soja ma, an fi ci gaba mulkin soja fiye da demokaradiyya. So demokaradiyya wannan Turawa ne suka kawo mana shi, su cusa mana ra'ayin cewa ta demokaradiyya ne kaɗai za a ci, kuma demokaradiyya nan ake sacen dukiyan ƙasa, nan ake cin amanan ƙasa, nan ake kawo 'yan ta'adda. Kar ku yarda demokaradiyya, demokaradiyya wallahi ba a ci gaba demokaradiyya. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Za mu kawo muku labari insha Allah.